Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun koli ta kawo ƙarshen rigimar masarautar Gwandu da ta shafe shekaru 20 ana an ki dawo da Mustapha Jakolo kan karaga. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kotun koli a ranar Laraba ta kawo ƙarshen rikicin shari'ar sarautar Gwandu da ake yi tsawon shekaru 20. Kotun yayin hukuncinta ta sake dawowar Al-Mustapha Haruna Jakolo a matsayin sarkin Gwandu. Hukuncin da mai shari'a Emmanuel Akim ya karanta ya ce kotun jihar Kebbi ba ta da hurumin saurari karan da Jakolo ya shigar, cewar The Guardian. Kotun ta ce bisa dokar sarautar jihar Kebbi, sai wadda ke da ƙorafi ya fara kai sako ga gwamna kafin ya je kotu. Sanarwar ta ce an shigar da wannan kara da wuri ba tare da an kai ƙorafi ga gwamna ba, don haka kotun ba ta da hurumi. Jakolo ya rasa sarauta a shekarar 2005, amma kotun jihar Kebbi ta dawo da shi a 2014, kuma kotun ɗaukaka kara ta goyi bayan hukuncin a 2016. Sai dai gwamnatin Kebbi da sarkin yanzu Alhaji Muhammad Ilyasu Bashar sun garzaya kotu domin kalubalantar hukuncin da aka yi. Kotun koli ta amince da ƙararsu, tana mai cewa kotunan ƙasa sun ci karo da doka da suka ci gaba da saurari shari'an ba bisa ka'ida ba. Mai shari'a Akim ya kara da cewa gazawar sanar da gwamna ta hana kotun hurumin saurari karan, wadda ya saka aka soke hukuncin kotunan kasa. Saboda haka kotun koli ta soke dukkan hukuncin kotun jiha da na ɗaukar kara, tana mai tabbatar da cewa Jakolo ba zai dawo sarauta ba. Sai dai a hukuncin kin yarda da matakin, mai shari'a Ibrahim Muhammad Salami ya ce kotun sun yi daidai, inda ya goyi bayan dawowar Jakolo. Ya jaddada cewa dole ne gwamnan ya bi doka da adalci wajen shawo kan batutuwa da suka shafi naɗin sarauta a jihar, kamar yadda Daily Post ta rawaito. An tsara hukuncin a ranar 6 ga watan Yuni, amma aka gaggauta shi zuwa 4 ga watan Yuni saboda hutun babban sallah da ke tafi a ƙasar. A Najeriya, sarakunan gargajiya suna taka muhimmin rawa wajen zaman lafiya, ci gaban al'umma tare da al'adun gargajiya. Duk da cewa ba su da ikon mulki kai tsaye a tsarin dimokuraɗiyya, suna da tasiri sosai a zukatan mutane, musamman yankunan karkara. Sarakuna su ne jigo wajen sasantar da rikice-rikicen cikin gida, wanzantar da zaman lafiya da kuma ba da shawarwari ga hukumomin siyasa. Sai dai a 'yan shekarun nan an kara samun matsin lamba daga wasu 'yan siyasa masu muradin dagula tsarin sarauta domin cimma muradinsu. A lokuta da dama ana amfani da naɗin sarauta a matsayin wata hanya a siyasa, inda gwamnoni ke sauke ko naɗa sarakuna bisa dalilai da ke da nasaba da ra'ayin siyasa, ba bisa cancanta ko ra'ayin al'umma ba. Wannan halin ya kawo ruɗani da rikice-rikice da suka shafi masarauta da dama, kamar yadda ake gani a rikicin masarautar Gandu. Hakan ya nuna yadda siyasa ke kusa a harkan da ya kamata ya kasance bisa al'ada da martaba. Idan ba a sanya hannu ba, wannan zai ci gaba da ruguje martaban sarauta a Najeriya, kuma hakan na iya jawo taɓarɓarewar tsarin zamantakewa al'adu. Haka zalika, rikicin masarautar jihar Kano shi ma yana gaban kotun koli, inda ake jiran yanke hukunci tsakanin Aminu Ado Bayero da Muhammad Sanusi na biyu. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.